ذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من تيه وذنب، يشتت من سواد الحزن حتى يعيد القلب حيا بعد كربي. ولي بذكرك يا ربي ضياء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa al'ummar musulmi, muna muku barka da sake haɗuwanmu da ku a cikin wannan shiri namu na zikiri garkuwar musulmi. A inda in ba manta ba, muna gabatar da shiri na musamman game da aikin hajji da umra, wanda muka yi wa take da hajji ibadar musulmi. Idan ba a manta ba, a shirin da suka gabata ko shiri guda biyu da suka gabata, mun yi ƙoƙari wajen yin nasiha da jan hankali ga maniyyata da kuma ƙoƙarin bayanin yaya karkasuwan aikin hajji a shari'ance, da kuma batu game da yadda ake ainihin wato aikin umara, wanda a nan ne inda lokaci ya ƙure mana. Da haka a yau za mu yi ƙoƙari mu karkare, sannan kuma kamar yadda muka yi mana alkawari, mu nuna mana wasu abubuwa a aikace, tun daga abin da ya shafi sifar sanya ihrami da kuma yadda ake tawafi da sa'ayi da wasu abubuwa makamancin haka insha Allah. To muna bayani game da wato umara ga wanda ainihin wato ya ɗauki ihrami domin yin tamattu'i, ɗaya daga cikin nau'ukan aikin hajji guda uku da muka ambata, ko kuma ainihin wato ƙirani. Idan mutum ya ainihin wato gama wankansa, ya sanya ihraminsa kamar yadda muka ambata, ya furta talbiyansa bayan ya amsa kira ga umra da zai gabatar, wanda daga bisani zai yi tamattu'i, sannan ya ainihin wato ci gaba da yin talbiya na labbaik Allahumma labbaik kamar yadda bayani ya gabata. To da zaran an isa Makka, to kai tsaye sai mutum ya wuce harami. Akwai wasu shawarwari masu matuƙar muhimmanci wanda za mu ci gaba da ba da su gwargwadon munasaba. Yayin da aka isa Makka, musamman ga waɗanda suke sabbin alhazai, abu na farko dai za a yi ƙoƙari a sauke ku ne a masaukanku, ma'ana gidajenku na kwana, hotels ɗinku kenan. Da haka yana da kyau mutum, akwai ɗoki da yake tattare da wanda ya isa a karan farko, da kuma irin wannan murna ko anxiety ko overzealous da yake tattare da wanda ya iso garin Makka. Kar ku manta mun yi bayani akan cewa wannan gari ita ce wato birni na duniya baki ɗaya, kamar yadda Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da haka. Allah ya ce litunzira ummal qura wa man haulaha. To ina ne Ummul qura da aka kira? Ita ce ainihin wato garin Makka. Da haka babu wani birni, babu wani gari ƙawatacce ko ƙayatacce kama ainihin wato garin Makka. Shi yasa duk wanda yake ganin shi wayayye ne, in bai je garin Makka ba, har yanzu bai waye ba, yana ƙauye ne har yau. Da haka idan mutum ya isa, wannan wato ɗoki da yanayi da mutum zai shiga, to yakan iya sa mutum ya ƙi ankara da wasu abubuwa masu mahimmanci wanda zai iya sa shi cikin damuwa daga ƙarshe. Shine yi ƙoƙari ka lura da ina ne masaukinka. Sannan akwai wasu abubuwa na alamomi da ake ba mutum ko ya maƙala a hannu ko ya saka shi a jaka saboda matsalan ɓata. Mutum na iya samun kanshi a halin ya ɓata, ya rasa ta ina ya shiga. Don wuri ne zaka je kana tunanin kamar yadda ka saba shiga garinku ne, ka san hanyar shiga da fita. Idan ka shiga, kana gama wannan, ana gama wulwula ka ɗin na aikin tawafi da sa'ayi, kana fitowa sai ka daburce, ka rasa ta ina ka shigo, ya aka yi ma ka iso wannan waje, sai ka kama neman ina ne inda zaka bi. To gari ne kuma mai faɗi, mai girma, wanda mutum wani lokacin mutum sai ya kwana 3 ya ɓata, ya kasa komawa inda aka sauke shi. Sai dai kuma alhamdulillah, duk bayan wannan a galantoyi da mutum zai yi, zai dawo ya haɗe Da mutanen garin su. Amma it is yana da kyau ga duk wanda zai iya kiyaye wannan haɗarin, to ya kiyaye tun farko. To hanyoyi da ake bi ake kiyayewa shine a yi ƙoƙari a lura da ainihin wato alamat, kamar yadda Allah yake cewa wa alamat ko su ne su signpost da landmarks da abubuwa, musamman ga wanda yake wayayye, wanda ya iya karatu kuma ya iya lura da abubuwa. Ka lura da manya-manyan gine-gine na ainihin wato hotels da kasuwanni da sunayensu da lambobi, duk waɗannan abubuwan na da muhimmanci. Amma abin da ya fi waɗannan muhimmanci shine akwai wasu abubuwa da ake ba mutum, kamar ka ce layan ɓata, afwan, a yi haƙuri, ba wai laya laya na shirka ba. Wasu igiyoyi ne ake rubuta lamban hotel ɗinka da lamban ɗakinka da lambobin waya da za a kira an samu matsala da sunan ƙasanku, sai a baka a ce ka makala a hannu saboda kada ya ɓata. Wani kuma kaman kati ne za a baka, kamar ATM card da ake zirawa a akwatin asusun banki ya fitar da kuɗi, sai ka sa shi a cikin mahafaza ɗinka ko a cikin wallet ɗinka ko a bayan jacket na wayanka, duk dai inda za ka iya sa shi domin kada ya ɓata. To mutum ya yi amfani da wannan ƙwarai da gaske yayin da ka gama aikin umaranka. To ko da baka gane hanya ba, ka nuna wa duk wani jami'i na Saudiya da ka gani. Kada ka damu, waɗannan jami'an da kake gani waɗanda suke cikin farin kaya ne ko suke cikin ainihin wato kayan ɗamara, to saboda kai suke wannan aikin. Da haka za su karɓe ka hannu biyu, ba sa hantaran mutum, ba sa kyaran mutum, ba sa wartaka. In fact, nema suke ka zo wajensu idan ka shiga cikin matsala. Da haka duk wanda ka gani, kowaye shi, ko baka jin Larabci, ka je kawai ka nuna mishi wannan tambari da yake a hannunka, zai gaya maka hanyar da ya kamata ka bi har ka koma masaukinka insha Allah. In kuma Allah ya sa kana tare da waɗanda suke wayayyu sun san gari, to babu iskaliya gare ka. Da haka dai muna jan hankali, a lokacin da ka isa Makka, to yi ƙoƙari ka lura da ina ne masaukinka inda za ka aje kayanka. To da zaran ka aje kayanka, sai ka kama hanyar harami, Ka'aba kenan. To yayin tafiya harami din shi ma, in ka san kana da iya gane waje, to kana fita za ka fara ganin alamomi da za su kai ka. In fa daga duk inda aka sauke ka ma, za ka ga ainihin wato manara na masallacin haramin, wanda in kana iya ci gaba da bi za ka yi tracing har ka je ainihin wato ɗakin Ka'aba. Idan kuma ba haka ba, akwai masu motocin tasi wanda kana iya shiga, za su ɗauke ka riyal 1 ne, riyal 2 ne, riyal 5 ne, riyal 10 ne, gwargwado yadda Allah ya haɗa ka da wanda zai maka sauƙi ko kuma yadda ainihin wato al'amarin ya kasance. Da haka kana fita bakin titi ka ce musu haram, zaka ji su ma suna hajji haram, hajji haram, wato zaka je a ɗakin Ka'aba kenan, masallacin harami. Shikenan sai ka shiga, za su je su sauke ka a bakin harami, sai ka shiga cikin masallaci. To yana da kyau ka gane cewa yayin da ka shiga, ka iso haramin Makka, za ka shiga cikin masallaci. To akwai ladduba da shari'a ta karantar da musulmi dama duk sanda zai shiga masallaci, ko na garinku ne, balantana kuma wannan ka zo da ɗakin Ka'aba. Ina fatan jama'a an gane. Da haka mutum ya shiga da kafar dama, sannan ya shiga da ainihin wato azkar na shiga masallaci. Bismillah, ka yi wa manzan Allah salati, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma salli wa sallim, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, Allahumma ighfir li waftah li abwaba rahmatik. Sai kai wannan addu'a ka shiga, ka ainihin wato kai ta lulawa ciki can inda tsakiyar masallaci da zaka je ka ga ɗakin Ka'aba din. So zaka wuto ta ƙofofi, ka lura da ƙofar da ka shiga, shi ma yana da muhimmanci. Ga wanda bai son ya yi asaran takalman shi, to ya ɗibi takalman shi ya shiga tare da su. Amma in ka ajiye su a ƙofar masallaci, to dama ka yi sallama da takalman nan kenan, saboda da wahala ka iya dawowa ta wannan ƙofan, ballantana ka zo ka gane takalminka da kasa. Da haka ka ɗebi abebanka ku shiga cikin masallaci tare. Kana zuwa za ka je ka ga ɗakin Ka'aba. Allahu Akbar! Akwai waɗanda za su ga ɗakin Ka'aba li'awwali marra, for the first time in their life. Ka saba gani a cikin sura na hoto ko a talabijin ko handset a wayoyi, yau ga kan live kana gaban Ka'aba. Akwai addu'o'i da ambaton Allah da zikirori da ake yi, duk suna nan a cikin wasu 'yan rasa'il da ake ba da alhazai na littattafai da makamantansu. Ba za mu tsaya a jan dogon lokaci akan wannan ba. To kai tsaye kana isa, kada ka manta kana son ka sauke aikin umaranka, to sai ka tuna, shin kana da tsarki wanda ka yi a lokacin da ka yi wanka?
Ko alwalanka ya warware? Idan alwalanka ya warware, to sai ka je ka daddada alwalanka, domin ba a yin tawafi sai da tsarki. Haka mata da suka iso sai suka samu kansa a halin jininsu na al'ada ya zakke musu, su ma babu daman su yi wannan tawafin. Za mu zo mu yi bayani yadda su za su kasance insha Allahu. To da haka ka samu a cikin masallacin kuma akwai wurare da za su kai ka inda dauratul miyah suke, wato a restroom ko inda ake da wuraren alwala. Za ka ga ruwa ko ta ko ina, akwai banɗaki. In kana son ka yi fitsari ko bayan gida, sai ka wuce wannan banɗakin ka je ka yi alwala, ko ka yi ainihin wato biya buƙatan ka, ka yi tsarki, ka yi alwala, sannan ka dawo cikin masallaci. Haka mu kula da wannan, ba a yin tawafi da rashin alwala da rashin tsarki. Allah ya sa mu dace. To kana isa, to sai kai ƙoƙari ka gano ina kusurwan inda Hajarul Aswad yake, wannan da ake kira Black Stone, Alhajarul Aswad. To za ka lura daga wannan kusurwan ake fara ainihin wato tawafin. Wannan tawafi kuma shi ake kira tawaful qudum, wato the circumambulation of arrival. Ka iso kenan, tawafin Allah ya kawo ka lafiya. Da haka da ka yi ƙoƙari ka gano ina kusurwan inda Hajarul Aswad yake, wannan dutse nan da zaka ga ake zira kai ake sumbanta, ko in mutum bai samu zira kai ba ya shafo shi da hannunsa ya sumbanci hannun. Idan kuma cunkoso, ka kumanta da nasihan da muka fara, yi ƙoƙari kada ka cutar da 'yan uwanka alhazai. Idan ka ga an cunkushe ba daman ka matsa wajen, daga inda kake tsaya kai ibadarka, manufa Allah ya karɓa. Da haka yi abin da Allah zai karɓa, ba kuma ka yi abin da Allah zai rubuta maka zunubi ba. Kada ku manta, kamar yadda muka ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawatar da mutum ya je ya yi wani mugun aika-aika a garin Makka. Wa man yurid fihi bi ilhadin nudhiquhu min azabin alim. Duk wanda ya je da nufin ya cutar a garin Makka ko ya wani barna, Allah ya ce za mu ɗanɗana mishi azaba mai raɗi. Allah ka sawwaka, Allah ka tsare mu. Da haka ka yi ƙoƙari kar ka cutar da kowa, kuma in wani ya yi maka ba da sani ba, ka yi afuwa, saboda duk 'yan uwanka ne musulmai. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Da haka daga inda kake in baka iya kaiwa ba, to sai kai ishara, ka nuna tafin hannunka wannan dutse, sai ka ainihin wato yi kabbara. To wannan kaman kayi irin abin da ake cewa takbiratul ihram a sallah kenan, saboda kwatankwacin abin da kake yi a sallah to hukuncin su ɗaya da abin da kake yi a tawafi. Bambancin su shine a tawafi kana iya yin magana da ɗan uwanka, kuma kana yi kana tafiya kana shawagi, ba kaman sallah da kake tsayawa a waje ɗaya ba. Da haka yadda ka san takbiratul ihram a sallah zaka ɗaga hannayen ka ce Allahu akbar, to haka idan ka je zaka fara tawafi na isa, to zaka nuna hannunka zuwa dutsen nan sai ka ce Allahu akbar. To idan nuni ka yi ba a sumbantan hannun, sai in ka taba ne da hannunka sai ka sumbanta, ko in ka samu ka zira kai ka sumbanci wannan dutsen. To amma ka gane wannan ibada kawai Allah ya bautar da mu, babu wani abu da dutsen ke da shi da zai ƙara maka wani spiritual faith ko iman ko wani abu. Kamar yadda Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yadda, lokacin da ya zo zai sumbanci dutsen ya ce wallahi inni la a'lamu annaki hajar, ce na rantse da Allah ni ina sane cewa ordinary dutse kike, ba wani amfani ko cutarwa da zaki iya yi. Ce ba dan na ga ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci dutsen nan ba, ya ce wallahi ma qabbaltuki, da ban sumbance ki ba. Da haka ka gane a haka ibada ce kawai, in ka samu ka jefa biya wa nima, in baka isa ba to babu laifi sai ka yi kamar yadda muka ambata. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yan uwa masu albarka, za mu je hutun rabin lokaci, sai a jiraye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a rabin shiri na wannan gabatarwa ko kuma shiri na musamman da muke yi game da abin da ya shafi hajji da umra, wanda muka yi wa take da hajji ibadar musulmi. To kana yin wannan kabbaran ka zama ka fara ibadan tawafi kenan. To yayin da ka isa, to akwai abin da ake cewa alittiba ga mazaje da suka zo da wannan ihramin nan guda biyu. To ana son ka ainihin wato fito da hannunka na dama, sai ka shigo da ihraminka ta ƙarƙashin hammatanka, sai ka ɗora akan kafaɗanka, yan sai ya zama wato dantsan hannunka na dama da kafaɗanka na dama a waje suke. To a haka za ka yi wannan takbir, sai ka fara da sassarfa, wato kana tafiya wanda ya ɗara tafiya na yau da kullum, kamar sauri-sauri amma kuma cikin sassarfa. Ba wai za ka kwashe a guje kamar wanda ya biyo ɓarawo ba, a'a, sassarfa ake yi, kaɗan ɗaga kafa haka a hankali a hankali kana yi kamar abin da bature ke cewa jogging. To da haka za ka kewaya zagayen farko, ka dawo daga inda ka yi kabbara, ka yi ɗaya kenan. Ka kuma kewayawa a wannan hai'an, ka dawo inda ka yi wannan kabbara, zagaye na biyu kenan, ka kuma yi, ka dawo zagaye na uku. To da karan ka isa na uku, sai ka dawo da hannunka ciki, sai ka rufe kafaɗinka duka guda biyun kirif. Sannan sai ka ci gaba da tafiya, tafiya na al'ada, ba tare da kana bangaje mutane kana tunkuɗe su ba ko ka a, sai ka ci gaba da tafiya. To haka ake yi, ka je ka sake dawowa, ka yi huɗu kenan, ka kuma je ka zagayo, ka yi biyar, ka je ka dawo shida, sai ka yi na ƙarshe shine na bakwai. To duk sanda ka je ka dawo daga wannan hajarul aswad din, sai ka ƙara taɓawa ka sumbanta in ka kai kusa, ko ka zira kai ka sumbanta in kana da daman hakan, ko kuma daga nesa inda kake ka nuna kai kabbara sai ka ci gaba. Shine misalin kaman kayi raka'an farko, kayi na biyu, to zagaye bakwai ake yi. To a cikin halin wannan zagayen me ake yi? Ana ambatan Allah ne da addu'o'i. Da haka duk wani addu'a da ya tabbata ya inganta da Allah ya kawo a cikin Alkur'ani ko manzon Allah ya karantar a cikin sunnoninsa, to su ya fi kamata ka ba ƙarfi kai ta yin su, ka yi su da ainihin wato yaren da Allah ya saukar da Alkur'ani da su. Idan ka yi wannan, ka koma kan wannan, ka sake yin wannan, haka ake so kai ta yi, kai ta yi. Haka ambatan Allah da zikirori, duk wani zikiri, duk wani ambatan Allah da ka ji aka taɓa karantar da kai masu falala, da tasbihi, da hailala, da hamdala, da hauƙala, da duk wani nau'i na sigan tasbihi, istighfari, duka salatin manzon Allah, su za ka yi ta yi har ka je ka zagayo. To sai dai idan ka je kusurwa na huɗu, ku kiyaye, Hassan Ka'aban tana da kusurwa ne ainihin wato guda huɗu. Ka fara daga na farko, ka je na biyu fuskan bangon farko kenan, ka je na uku fuskan ainihin wato bango na biyu, ka dawo na huɗu fuskan bango na uku kenan, yanzu zaka dawo fuskan bango na ƙarshe. To daga wannan kusurwan zaka ga alaman wani dutse kuma wanda ya yi sumul sumul sumul, saboda ana taɓa wannan dutsen ana shafawa. Wannan gaban ko wannan rukunin shi ake kira rukunul yamani. Yana daga cikin sunna mutum idan ya samu ya shafa wannan dutsen kawai, shi ma shi ya wuce, shi shafawa kawai ake yi a wuce. Waɗannan su ne kusurwoyi guda biyu da ake son mutum ya shafa in ya iya kaiwa zuwa wajen. To amma shi wannan in ka shafa babu wani sumbanta, kuma ba baki ake kaiwa ba, hannu kawai ake sa a shafa a wuce. To alfanu ko fa'idan shafan waɗannan rukun ɗin da hajarul aswad da wannan rukunin yamani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da mutum ya samu ya taɓa, suna kankarewa mutum zunubin shi. Wannan na daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da haka. To a wannan fuskan ƙarshen da zaka koma inda ka fara, to zikirin da ake yi a wannan gaban shine faɗin kalmar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban. Da wannan addu'a ake cikewa. Da haka sai mu yi ƙoƙari in mun ci karatu da zikiri da ambatan Allah a yayin da muke kewayen muna zuwa wannan na ƙarshen, sai mu fara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ka sake koma kai kabbara, ka sake zagayawa. To haka za ka yi so bakwai. Kana kammala wannan ka yi guda bakwai, ka gama tawafi kenan. Yanzu kai tsaye sai ka koma ta bayan makamu Ibrahim. To a kiyaye, akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci. Yayin da ka zo za ka fara tawafin, za ka ga wani indararo Da aka ɗan kewaye shi haka, wani ɗan fili ne haka, an ɗan mai wani kewaye haka mai doro. To wannan wajen ba a shiga ta cikin indararen lokacin da ake tawafi, saboda wannan indararen ɓangare ne na ɗakin Ka'aba. Da haka ta bayan indararen ake bi. Duk wanda ya gilma ta tsakiyan shi, to ya tawaye tawafin shi, kuma tawafin bai yi ba. Da haka dole sai ya maimaita, sai ya sake. Da haka zai kewaya ne ta bayan. Shi yasa idan mutum ya samu hali, ba laifi, ana son ya shiga wannan indararen a cikin kwanakin da zai yi a garin ya yi nafila. To tamkar kamar wanda ya nafila ne a cikin ɗakin Ka'aba. To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. To yayin da ka kammala wannan indararen, ana kiran wajen Hijiru Ismail, Hijiru Ismail. An fahimta ko? To kana kammalawa kayi guda bakwai, sai ka je bayan Makamu Ibrahim, wani ɗan tukuba da aka yi haka mai tsayi, za ka gan shi da ruwan zinari a launin shi kenan. Akwai sawun kafafun Annabi Ibrahim a ciki, shine ake kira Makamu Ibrahim. To a bayan wannan makam ɗin, ko ka je daga cikin masallaci, ya zama dai ka tasa a gaba, kar ka tsaya inda ka san mutane na tawafi, kaga wannan ma za ka cutar da su, kuma za a yi ta gilma maka sallah wanda ba daidai ba ne. Da haka idan ka yi, sai ka yi nafila raka'a biyu, shine cikamakin tawafinka. Tawafi baya cika sai an yi wannan nafila raka'a biyu. Da haka yayin da mutum ke tawafi da alwalan shi zai warware, to zai je ya sake alwala, sannan ya zo ya sake tawafin. Da kana cikin tawafin nan aka tada sallah, to a inda kake zaka tsaya cak, sai a yi sallah tare da kai. Ana sallamewa sai ka ci gaba, ba wai sakewa ba. Misali ka yi na ɗaya, na biyu, na uku, sai aka tada sallah, to za ka tsaya ku yi sallah tare. Ana sallame sallah sai ka tashi ka ci gaba da tawafinka, sai ka yi na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, sannan ka je ka cika shi da wannan nafila raka'a biyu. Ina fata an fahimta. To sannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, ga wanda ya ɓata adadi na tawafin da ya yayin da yake wannan tawafin, yaya zai yi? Sai ka gina akan adadin da kake da yaƙinin shi. Misali ka fara, sai ka fara kokonto, wai shi yanzu tawafin na uku nake yi ne ko na huɗu? To kawai ka ɗauka na uku ne. A'a, sai kake kokonto na huɗu ne ko na biyar, ka ɗauka na huɗu ne. Na biyar ne ko na shida, ka ɗauka na biyar ne, domin kana da yaƙini akan na biyar, na shida ne babu yaƙini. To shine ake cewa ana gina wato kokonto ko zato akan abin da ake da yaƙini. To yayin da ka kammala kai nafilar na raka'a biyu ka sallame, to sai ka zo ka nemi ina ne inda ruwan Zamzam yake, sai ka sha ruwan Zamzam, ka sha, ka sha, ka ƙoshi. Amma kafin ka sha, kar ka manta ka bismillah, kuma ka sha da niyya da buƙatan da kake da son Allah ya biya maka. Domin hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam to Allah na biya wa mutum buƙatan da ya yi a sadda zai sha wannan ruwan. Da haka duk wani matsala da buƙatan da kake tunanin kana da shi, ka yi shi a lokacin da zaka sha wannan ruwan Zamzam ɗin. Ba laifi ka jika jikinka, sannan ka wuce mas'a. Zaka ga an rubuta huna ilal mas'a. Daga nan zaka je inda ake sa'ayi, wanda ake daga kan Safa zuwa ainihin wato Marwa. To nan ma sai ka tafi. To idan ka shiga ta nan, zaka bi hanyar da zai kai ka kan dutsen Safa ne. Kana hango dutsen Safan, sai ka karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw itamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima, kamar yadda manzo Allah ya karanta. Ma'ana zaka fara ta kan Safa, domin da shi Allah ya fara a cikin Alkur'ani. Idan ka hau kan dutsen Safan, sai ka juyo ka kallo ɗakin Ka'aba. Ka iya hangowa ko baka iya hangowa ba saboda mutane ko gine-gine ko gajarta, ko in dai ka juyo nahiyan Ka'aba ɗin, to ana son ka ɗaga hannu sai ka yi addu'a. Akwai addu'o'i, akwai zikirori su ma da ake son ka yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al'azaba wa'ada. Kai waɗannan addu'o'i su ma suna na a rubuce a waɗannan 'yan rasa'il da takardu da ake rabawa alhazai. Sai ka karanta. Bayan ka gama karantawa, sannan sai ka gangara, sai ka wuce inda dutsen Marwa yake. Za ka ga hanyar da ake bi zuwa daban, hanyar da ake bi dawowa daban. To kana cikin tafiyan nan, za ka ga wasu fitilu haka koraye masu ruwan ganye. Kana isa daidai wajen wannan fitilan, to ana son ka fara sassarfa. To kakka manta, abin da ake cewa wararen sassarfan nan ya keɓanci maza ne banda mata. Haka wancan na tawafi da aka ce za a yi saɓi ukun nan, maza ne banda mata.
Da haka sai ka yi sassarfa zuwa ɗaya koren da ke gaba, kana isa na gaban sai ka ci gaba da tafiyanka na adi. To shi ma yayin da kake tafiya ko dawowa kana faɗin addu'o'i ne da zikirori da ambatan Allah. Ba laifi ma tilawan Qur'ani kake iya yi a lokacin, ka karanta abin da ya sawwaka na Alƙur'ani, amma abin da aka fi so a baiwa muhimmanci a nan shine ambatan Allah da addu'o'i. Idan ka ainihin wato ga ka ƙure a abin da kake iya yi na addu'a da Larabci, in ka yi da yarenka malamai na ganin babu laifi, amma dai da Larabcin shine ya fi zamowa alas sawab, wallahu musta'an. To idan ka kai kan Marwa sai ka sake tsayawa akan dutsen ma ka waiwayo inda ɗakin Ka'aba yake, kai irin abin da ka yi akan dutsen Safa, ka karanta ka karanta, sannan sai ka gangara sai ka sake komawa kan Safa. To taho wannan da kai ka tsaya kan dutsen Marwa ka yi sa'ayi ɗaya, idan ka koma ka yi biyu, in ka dawo ka yi uku, in ka koma ka yi huɗu, ka sake dawowa ka yi biyar, ka koma ka yi shida. To kaga in ka sake dawowa kan Marwa shine na bakwai. To akan dutsen Safa ake fara sa'ayi, akan Marwa ake karewa. To a nan ka cika na bakwai ɗinka tsaf, to ka ƙare sa'ayi. Abu ɗaya yanzu ya rage maka a matsayinka na mai umara, musamman kai da ka je da niyyar tamattu'i, da ya rage da za ka yi ka warware ihraminka shine aski wanda za ka yi ƙwaryan molo ko ka yi saisaye. To idan ya kasance mutum yana da kwanaki masu yawa kafin a fara hajji, in ya ƙwaryan molo babu laifi, amma an fi so a yi saisaye domin ka rage gashi ko suma a kanka wanda za ka aske su taltal a wajen aikin hajji. So idan ka yi wannan askin to ka kammala umaranka kenan, abubuwa da ake yi sun cika. Shine ka ɗau ihrami, ka sa ihraminka, ka zo ka yi tawafi na ƙudum ko hudur da ana kiran wannan tawafin. Sannan ka je ka yi ainihin wato a nafila a bayan maqam Ibrahim wanda ya cika she tawafin. Sannan ka zo ka yi sa'ayi baina Safa wal Marwa, sai kuma ka yi ainihin wato aski ko saisaye, to ka kammala. Su mata babu laifi, su ma za su iya komawa su rarrage abin da bai wuce kan yatsa ba a gashin su, a bi kan gaba ɗaya ko a tattara gashin a guntule lokaci guda. To akwai wani abu da yake da muhimmanci da ya kamata mu ambata. Idan mai aikin hajji ya zo ne da niyan kirani, to manya-manyan abubuwan da ya bambanta kirani da tamattu'i kamar yadda muka fara ishara shine na ɗaya, wanda zai yi kirani to tare za su shigo daga wajen harami da dabban da zai yanka na hadaya. Shi ko wanda zai tamattu'i a garin Makka zai siya. Wanda zai yi kirani yana da zaɓin ko sadda ya gama tawafin nan ko dai ya ƙi yin sa'ayi ko kuma ya yi. To idan ya ƙi ko in ya yi, me zai faru? In bai yi ba, mai kirani ku kiyaye, in bai yi wannan sa'ayin ba akan Safa zuwa Marwa, to zai yi ranan da aka dawo wato saukan Arafa aka shigo Makka domin a zo a yi tawaful ifada, to a nan ne zai yi wannan tawafin. Ina fata an fahimta. Idan kuma ainihin wato ya yi shi a wannan isowa na umara, to in aka sauko ranar babban sallah daga ainihin wato a Mina aka dawo Makka domin a yi tawafi, nan ba zai yi ba. Allah ya sa an fahimta. Sannan bambanci na uku shine ba zai cire ihrami ba yayin da ya gama nashi umra. Da haka ya gama wannan tawafin, shi zai ci gaba da zaman shi ne a cikin ihramin, sannan zai bar suman shi sai ranar sallah sannan zai aski. Amma saboda yanayin lokaci za mu saurara na insha Allah, sai in Allah ya kai mu shiri na gaba sai mu ji bayanin abin da za a yi a ranar Arafa zuwa ranar sallah da abubuwan da za su biyo baya. Yan uwa masu albarka, a madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV Kainuwa da Shan Allah da jami'an da suka taya mu kawo muku waɗannan shirye-shirye kamar da kuke gani kai tsaye, a su injiniya Bala Madaki da kuma sauran mukarraban aiki, a ni Abu Uwaisa Muhammad Abdulkadir Shifu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من تيه وذنب، يشتت من سواد الحزن حتى يعيد القلب حيا بعد كربي. ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير.